Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙaddara ta kashi na 35 na marubuciya Khaleesat Haiydar. Ahmad ne ya shigo falon. Umma ta ce, "Da wannan safa da marwar da kake a kan titi, me yasa ba za ka dawo da Ramla gidan nan ba, Ahmad?" Ya shafa kansa ya ce, "To Umma." Umma ta ce, "Ka yi nokin ka shiga ka duba Jidda don Allah." Ya ce, "To shi kenan." Abu Turab ya bi shi da kallo har ya wuce. Sai da ya fara nokin Jidda ta taso ta buɗe ƙofar, ganinsa ta koma gefe kanta a ƙasa ta ce, "Ina yini?" Ya dinga kallon ta ya ce, "Wai ciwon kan ne har yanzu kike kuka, Jidda?" Ta sunkuyar da kanta bata ce komai ba. Ya ce, "Kin ci abinci?" Ta ce, "Na ci." Ya ce, "Cikinki da zafi?" A hankali ta ce, "Ni ma ban sani ba. To bari in siyo miki magani yanzu in dawo." Yana faɗin haka ya juya ya koma falo. Yana kallon Umma ya ce, "Umma, bari na kawo mata magani. Har yanzu ba ta jin daɗi?" Umma ta miƙe ta tafi ɗakin wajen Jidda. Ahmad ya ƙara sabon Abu Turab ya ce, "Ka yi bacci sosai aiko?" Ya ce, "Yau nake son zan koma gida." Ahmad ya ce, "Ok to, bari in dawo zan siyo ma Jidda magani, ba ta jin daɗi." Daga haka ya ɗau makullin motarsa ya fita. Bayan magariba Jidda na zaune a falo bayan ta sha maganin da Ahmad ya siyo mata. Tana cin shinkafa da miya da Maimun ta kawo mata. A hankali take cin abincin don baya ranta. Gaba ɗaya ji ta yi zuciyarta babu daɗi. Safiya da Maimun na hada-hadansu a ɗaki, Hajja da Umma kuma na ɗaki. Ita kadai ce zaune a falon sai Huraira da ke wanke-wanke a kicin. Tun da ya shigo falo ta kalle shi sau ɗaya bata sake kallon shi ba. Ya ƙaraso tsakar gidan falon, ita dai ta ƙi yarda ta kalle shi. Yana kallon ta da ya ce, "Dan na ce zan mayar da ke inda na ɗauko ki, shi ne kika fara rashin lafiya? Sabida ba kya son ki koma gidanku ko? Ni ban taɓa ganin wanda ke gudun gidansu ba sai a kanki. Ai zaman ki a can zai fiye miki ma'ana kamar zama ba kamar zama a gidan mutane ba." Ta daga kai ta kalle shi ta ce, "To, ai sai ka mayar da ni yanzu, ni ba na tsoron komawa gida. Saboda na san Allah na tare da ni, ko ka ji na ce maka ba zan koma ba?" Ya ce, "To sai ki tashi ki ɗauko hijabin naki yanzu." Mikewa ta ta wuce ɗaki, shi ma ya tafi ɗakin Ahmad ya ɗau makullin motarsa. Ahmad na kallon shi da mamaki ya ce, "Ba Umma ta ce ka bari gobe ba?" Ba tare da ya kalle shi ba ya ce, "Eh, ba nisa zan yi ba, ina so na ɗauko wani abu ne." Bai jira cewar Ahmad ba ya nufi ƙofa ya fita. Jidda na ɗaukan hijabinta da ke linke, Maimun ta kai ƙarshen ayar da take karantawa. Tana kallon ta ta ce, "Ina zaki?" Jidda ta ƙi kallon ta balle ta ga hawayen da ke maƙale a idonta ta ce, "Zan amso abu wajen maman Abdallah ne." Daga haka ta fita a ɗakin. Yana tsaye bakin ƙofar falo alamar ita yake jira, ta nufi ƙofar. Murya Hajja suka ji tana cewa, "Ke, ina kuma za ki da daddaren nan? Bayan na ce ki min ninki, uwar riƙonki ta ɗaure miki ƙugu, wai ba ki da lafiya ko?" Jidda ta kasa juyowa, Abu Turab na ganin Hajja ya fita a falon ya tsaya a balkoni. Ahmad ne ya shigo falon, shi ma yana kallon Jidda ya ce, "Ina za ki je, Jidda?" Still bata juyo ba, hawaye na sauka a idonta tana gogewa da hannunta. Ya karasa ya tsaya gabanta yana kallonta. Bude ido su yayi sosai ganin kuka take ya ce, "Me ya faru, Jidda?" Hajja ma ta karaso tana kallonta ta ce, "To ko dai tana da mutanen ɓoye ne, Ahmad?" Ahmad dai bai ce komai ba sai kallon Jidda yake. Hajja ta ce, "A'a, ba ruwana, bari in kira Ramla kar abu ya lalace mana." Tana faɗin haka ta tafi da sauri. Ahmad ya kasa da murya ya ce, "Gaya min me ya faru, Jidda, kuma ina zaki?" Ta kasa cewa komai sai hawaye. Hajja ta dawo tare da Umma. Umma ta ce, "Jidda." Juyowa Jidda ta yi jajayen idanunta tana kallonta. Umma ta ƙarasa kusa da ita ta ce, "Me ya faru? Kukan me kike? An maki wani abu ne?" Shigowa falon Abu Turab zai wuce ɗaki, Jidda na kallon shi tana share idonta hankali ta ce, Ce min ya zai mai da ni inda ya ɗauko ni, tunda shi ne ya kawo ni dama ba wani ba. Gaba ɗaya suka juya suna kallon Abu Turab da ya ƙi kallon su kuma ya ƙi tsayawa. Cikin tsawa Umma ta ce, "Dakata a nan, Aliyu." Ba musu ya tsaya amma bai juyo ba. Hajje ta maraice ta ce, "Wani wani irin bala'i ne Usman ya haifo Ramla?" Umma ta kalli Jidda fuska a ɗaure ta ce, "Gaya min abubuwan da ya faɗa miki." Cikin rawar murya Jidda ta ce, "Kawai haka nan ya ce, wai duk mai son ɗauko ni sai ya je can ya ɗauko ni idan ya mai da ni hayi." Umma ta ce, "Yanzu hijabin da kika sa hayin zai kai ki?" Jidda ta gyaɗa mata kai. Hajje ta ce, "Amma daga ɗan iska sai Aliyu nan wallahi. Muna ta tausayinsa ba shi da lafiya, ashe dabanci zai zo ya yi mana a nan. Ni diji. Anya kana son gama da duniya lafiya kuwa ɗan nan? Ashe haka kake, Aliyu?" Cikin dakewa Umma ta ce, "Aliyu." Sai Hassan ya juyo ya kalle ta ta ce, "Zan baka takarda ka yi list ɗin duk abin da ka kashe ma Jidda tun daga lokacin da ka fara sanin ta har zuwa lokacin da ka rabu da ita. Idan ma kuɗin sun fi ƙarfi na, zan kai ma abbanka ya ba da su. Sannan bayan nan, wallahi lazim ka sake kallon inda Jidda take. Ina nufin ka sake kallon min ita, wallahi sai ka sha mamaki na a duniyan nan. Zan maka tijara, Aliyu. Babu kai babu Jidda har abada. Idan kuma kai ka cika ɗan halak, ka ɗauke ta ka mayar da ita hayin ka gani. Sannan maza ka kama hanya ka koma gidanku, kada ka sake zuwa min gida. Idan kuwa kai gigin zuwa, sai na yi maka wulaƙancin da baka taɓa zato ba." Hajje ta yi matsi-matsi da ido ta ce, "Algungumi kawai, ana ta tausayinsa ba shi da lafiya, ashe shi abin da zai kawo shi nan gidan daban. To wallahi har abada kai da wannan baiwa Allah, dan ma ta fiye min kai sau dubu. Yanzu tun da ba ta taɓa zagina ba, balle, balle, balle kuma manyanta. Kai kuwa idan aka ce za a ƙirga adadin zagin da kamun, ai sai a tafi kotu don zuciya zai iya ɗiba na in kiyafe maka. To me kuma za ka sa 'yar mutane a gaba bayan an raba ku, ko da yaron son ta kake ba mu da labari? Banda tausayi ma da ya faɗa mata, me za ta yi da ɗan banza irin ka?" Umma da ta ji zuciyarta na ta farfasa ta ce, "Wato shi yasa dama babu musu ka yarda ka biyo mu don ka ci mata zarafi da mutunci ko? To wallahi ka yi na farko, ka yi na ƙarshe. Jidda da kake gani ta fi ƙarfin wulaƙancinka yanzu tunda ba kai kake ciyar da ita ba. Wanda kai a baya ma duk na ce ka yi min list zan biya ka." Hajja ta ce, "Ko ni sai in ɗage gidana ɗaya in siyar in biya ka ai." Sai Hassan ne ya kalli Hajja ya ce, "Saboda na ce miki dan ke na da za ki biya ni?" Da ƙarfi Hajja ta ce, "Hu, ka dai ji kunya, duk ka zobe ladan naka kan lalle kawai." Ta gefen ido ya kalli Jidda da ke share hawayen da yake tsaya mata, shi dai Ahmad ya ma rasa abin cewa, sai kallon Abu Turab yake da mamaki. Kofa Abu Turab ya nufa ba tare da ya kalle sa ba kamar zai tashi sama. Hajja ta dafe ƙirji ta ce, "Mu ka zaga ka fita, Aliyu, mu?" Ko kallon ta bai yi ba ya fice gaba ɗaya. Da ƙarfi Hajja ta ce, "Wawa kawai mai zuciyar Hafsa. Da ƙyar idan matar nan ba ta faki idon Hauwa kana jariri ta ɗora maka nononta ba. Dan babu halinta da ka zubar wallahi." Umma ne yana kallon Jidda ta ce, "Daga yau ko gidan uban wa kika haɗu da shi, kika sake kallon inda yake balle ki gaishe shi ko wata magana ta haɗa ki da shi, sai na saɓa miki. Babu ke babu shi har abada a duk inda za ku haɗu kuwa." Hajja ta ce, "Dama kina ganin sa ki gudu ki yi ta kanki ko kuma ki fasa ihu kawai idan wani taimakon ne a kai miki da gaggawa. Ni ai na fi kowa sanin halinsa tunda a hannuna aka haife shi. Sau nawa idan an ɓata masa rai yake take kaza ya kashe ta har lahira, a lokacin ma fa yana ɗan mitsitsi. Yanzu ai sai dai ya take ɗan mutum." Jidda dai kanta na kasa Hajja ta ce, Kuma tun ban tafi Masar ba ma ya zama ɗan daba ba. Faɗa ne kawai ban yi ba, kar uban nan nasa ya ƙullace ni na yi tafiya ta baki alaikum. Wa ya sani irin mugun abin da ake koya musu idan sun shiga jirgin sama? Shi yasa har yau ban yarda na hau jirgin da yake ja ba wallahi, ko dan yadda ya tsane ni ma, ba sai ya saki jirgin da gangan ba mu hantsulo ƙasa ba. Tana faɗin haka ta nemi waje ta zauna tana fifita saboda zubar da ta haɗa dan bala'i. Umma na kallon Jidda ta ce, "Ɗauki abincin ki ki wuce ɗaki." Jidda ta ƙarasa a hankali ta ɗau abincin ta wuce ɗaki. Hajja ta ce, "Ni wallahi dan ba za ku yarda ba ne, amma da kun bani yarinyar nan kawai in tafi da ita." Umma ta ce, "Sai dai ta je miki hutu."
Daga haka ta bar falon. Jidda ta mai da hankali sosai a karatunta, babu wasa, wanda hakan ya sa Umma ke ƙara jin santa a rai domin ƙwazonta ya wuce misali. Gaba ɗaya ta ɓangaren ilimin boko da addini, ko'ina tana tafiya yadda ya kamata. Kusan duk bayan kwana 2 Yusuf ke zuwa gidan da daddare, kuma duk idan ya zo ba wai wani hira suke da Jidda ba, iyaka ya sake nunnuna mata karatun nata, shi ma yawanci kuma Turanci yake nacin koya mata, kuma babu laifi tana ɗiban karatun. Ahmad ke shigowa Kaduna saboda duba Ramla da ke laulayi, shi ma kuma yana taimaka Jidda a ɓangarori da dama na karatunta. Umma na falo ranar wata Asabar Jidda ta fito riƙe da wayarta da ke ringin, ta ƙaraso ta miƙa mata. Umma ta amsa tana duba mai kiran nata, ganin Ummi ke kira ta ɗaga. Bayan sun gaisa Ummi ta ce, "To sun gama haɗa lefinsu, wai sai ki zo ki gani gobe za a tafi da shi." Umma ta ce, "Kai ba lallai ba yaya, Allah ya sanya alkhairi kawai." Ummi ta ce, "A'a dai, ki daure ki zo ɗin Ramla zai fi." Umma ta ɗan yi shiru kafin ta ce, "Allah kawai ki bari su tafi da shi goben yaya, ai ba sai na gani ba." Ummi ta ce, "To ni kuma na ce ki zo ki gani." Umma ta ɗan yi shiru sai kuma ta ce, "To shikenan, bari ruwa ya tsagaita zan sa direba ya kawo ni ko da yamma ne." Umma ta ce, "Allah ya kai mu." Ajiye wayar ta yi ta ci gaba da kallon da take a TV. Da yamma kamar yadda Umma ta ce ta shirya wajen ƙarfe 5 ta fito falo tana kallon su Maimun da basu je Islamiyya ba saboda ruwan da aka yi ta ci. "Za ku je can gidan ne ganin lefe?" Maimun ta miƙe da sauri ta ce, "Eh Umma, amma ina tsoron gaya miki ne." Umma ta ce, "To sai ku shirya, ni ina ruwana kuma da zan hana ku." Maimun da Safiya suka miƙe gaba ɗaya, ganin Jidda bata motsa ba Umma ta ce, "Ke ba za ki ba Jidda?" Jidda ta girgiza kai ta ce, "A'a zan yi assignment ɗina Umma." Umma ta ce, "To ai ba daɗewa za mu yi ba, tunda babu kowa a gidan kawai ki shirya mu je yanzu mu dawo. Idan muka tafi ma babu ke Hajja sai ta fassara mu ta ce ba a haka a Masar." Jidda ba ta iya ta ce wa Umma komai ba amma ba don son ranta ya so ba ta miƙe ta wuce ɗaki. Hijab ta saka suka fita falon tare da su Maimun. Jidda ke tafiya kamar ba ta sanyi a kamfan ɗin su Abu Turab. Su Maimun duk sun yi gaba tare da Umma. Ita ce ƙarshen shiga falon tsaye ta bayan kujera ganin Abu Turab da ke saukowa cikin falon waya ƙara a kunnensa. Ta yi bakin ƙoƙarin ganin bata kalle shi ba. Bayan ya shigo falon ta zaga bayan kujera ta yi wucewar ta fat ɗin Ummi ya bi ta da kallo. Bayan Jidda ta gaisa da Ummi, Ummi ta ce, "Ki tafi ɗakin Hajja suna can." Miƙewa ta ta ce to, sannan ta tafi zuwa ɗakin Hajja. Umma na zaune su Maimun na buɗe akwatunan da aka jera a ɗakin. Hajja ta ce, "Yadda kika san wata 'yar gwal za a auro, haka aka haɗa lefen har da na Allah ya isa." Akwatuna biyar ne fa set biyu kowanne da kit. Umma ta dinga kallon uban kayan da aka haɗa na lefen bayan su Maimun na ta buɗewa. Hajja ta ce, "A'a kar ki ji komai Ramla, ai na ce duk zan ɗibar ma ƙannensa abin da ya sawwaka a ciki. Mu ba ɓarayi ba ne da za mu kai waɗannan 'yan uban kayan. Ni kaina zan cire atamfa mai tsada ɗaya da jaka. Takalmi ma ba zai mun ba, saboda mai tsini ne, kar in je in karye shi yasa ba zan ɗauka ba. Amma duk waɗannan 'yan matan zan cire musu duk abin da Allah ya yi wallahi." Umma ta ce, "A'a Hajja, ki bar musu kayansu kawai. Allah ya sanya alkhairi, ya ba ma 'yan baya, ya ba ma 'yan baya haka." Hajja ta ce, "Ka ji wata magana irin ta 'yan ƙasar nan, wallahi babu shegen da zai yi haka a Masar. Sannan me yasa baki bari Ahmad ya haɗa ma Ramla irin wannan lefen ba? Ba shi ma yana da dukiyar ba? Ai na samu labari. To shi ne za ki ce jika na ya ɗauka ya kai masu gaba ɗaya saboda sata yake yi a sararin samaniya? A'a wallahi duk zan bi in rage, ni ba gantalalliya ba ce." Umma bata kuma ce mata komai ba, ita dai Jidda na zaune a rakuɓe jikin kujera tana bin akwatuna da kayan ciki da kallo. Abu Turab ne a tsaye a falon anti. Duk ta firgice masa ya yi ƙasa da murya ya ce, "To ke ba dai kin san duk abubuwan da kika zuba a ciki ba anti, komai kika ga ya ɓata kar ki damu, Zan ba da kuɗi in siya miki wani a saka. Anti ta ce, ni dai cewa na yi ka tafi ka zauna a ɗakin. Idan aka ganka babu wanda zai taɓa komai cikin kayan, ka fi kowa sanin Hajjan nan fa. Abu Turabi girgiza kai ya ce, anti dan girman Allah ki bari su yi ta ɗaukan duk abin da suke so, ni zan sake. Ba zan iya zuwa wannan ɗakin ba. Anti ta wani haɗin rai tana kallon shi ta ce, wato ban isa da kai ba Aliyu, ban isa in saka ka abu kai ba. Ya ce to shi kenan bari in je. Daga haka ya juya ya fita a falon. Sai da ta bi shi ta tabbatar ya shiga ɗakin Hajja, sannan ta koma falonta. Ya ɗan shafa kai bayan sun haɗa ido da Umma, da ladabi ya ce ina yini. Banza ta yi masa su Maimun suka gaishe shi ya ce lafiya lau. Jidda ta yi tunda ya shigo bata kalli inda yake ba, idonta na kan akwatuna. Hajja da ke ta fito da kayan akwatunan tare da Safiya ta miƙe tana kallonsa ta ce, lafiya ka shigo ka yi mana sandan a kai Aliyu? Ya ce takardar da na baki nake so in amsa yanzu. Hajja ta kalli Umma ta ce, kin ga jaraba ko? Tun fa ban tafi Masar ba ya bani wasu shegun takardu da ban san asalinsu ba. Yanzu shekaran jiya ya zo na ce masa ya yi haƙuri ban san wani shirgin suka shiga ba. Amma har gidana zan sa a je a buɗe mu, mu shiga mu bincika ko da rabon a gani. A haka muka rufe kes ɗin da shi. To me yanzu zai dawo ya tsaya min wai na bashi takardu kamar wasu takardun jaraba. To gaskiya ban san asalinsu ba, ka rabu da ni, ni ban ce ka ɗauko takarda ka bani ba. Daga haka ta ci gaba da abin da take. Umma ko kallon inda yake Abu Turab ɗin yake ba ta yi ba banda ɗaura fuska da ta yi. Hajja ta ɗauki wani gyale mai kyau ta jefa Maimun ta ce, gwada wannan. Umma ta girgiza kai ta ce, Hajja na ce ki bari don Allah, wannan bai dace ba. Hajja ta miƙe ta katse ta ce, kin ga baiwar Allah, ki yi wucewar kin gama abin da nake, babu ruwanki da harka na, kin wani narka uban ƙiba, kina wani bani oda kamar ‘yarki. Na ce ki tafi asibiti a duba ki kinki, da a Masar ne da tuni an kai asibiti wallahi. To kuma ina ruwanki da abin da nake, banda dai kawai kina ƙanwar uwar Aliyu uwa ɗaya uba ɗaya. Umma ta miƙe ta ce to Allah ya sanya alheri, na ga lefe sun yi kyau, masha Allah, Allah ya nuna mana na ‘yan baya haka. Hajja ta yi banza da ita. Umma ta nufi ƙofa ta fita, Hajja ta ce, banda ke ma cutar Aliyun zaki, tunda ba ke kika haife shi ba, kuma haushinsa kike ji kamar ki kashe shi. Wace ce ita wannan yarinyar da za a kai ma lefe guda 12, komai na ciki kuma dozin dozin? Ina ƙoƙarin ragewa kuma za ki kawo min raini, to wallahi ba zai saɓu ba, dukiyar Aliyu ba banza ba. Runguma hannu Abu Turab yana kallon Hajja ta ɗau atamfa ɗaya mai tsada ta jefa ma Jidda ta ce, ya yi miki kyau ko a canja? Jidda ta buɗe ido sosai tana kallon Hajja. Ta ɗau jaka ta jefa Maimun ma. A taƙaice dai sai da ta ajiye ma Jidda atamfa, mayafi da jaka da takalmi da kayan kwalliya. Su Maimun ta ba su kayan kwalliya da mayafai kawai duk don saboda haushin abin da ummansu ta yi mata. Jidda dai gabanta sai faɗuwa yake tana kallon kayan gabanta. Hajja ta nemi waje ta zauna tana kallon su Maimun ta ce, to ku kulle musu kayansu, Allah ya sa albarka abin da suka rage. Maimun da Safiya suka rufe akwatunan, sai sana Abu Turab ya juya ya fita daga ɗakin. Sai bayan da ya fita Hajja ta nemi ledoji ta sa ma kowa abin da ta bashi a ciki. Jidda dai duk jikinta ya yi sanyi, ta ma kasa taɓa ledar da Hajja ta ajiye mata a gabanta. Hajja ta ce, ki tafi ki ce ma Zubaida, Zubaida take kowa, ki ce mata ba za ta bani ruwan zafin ba ne in shiga maƙota in samu? Jidda ta kalle ta don bata san ko da wa take ba. Hajja ta ce, da ke nake, tunda barin su kika yi da rufe akwatin, kin zauna kamar sarauniya. Banda dai Allah ya rufa maki asiri, Usman ya rufa maki asiri, ai da ke za a yi ma kishiya yanzu. To kar ma ya san da haka ya sa a sake. Kamar ya san da haka dama ya sa a sake ki. Miƙewa Jidda ta yi ta nufi ƙofa ta fita. Zaune ta tadda Abu Turab shi kaɗai a main falo, duk da sun haɗa ido ta yi wucewar ta zuwa kicin. Ba ta tadda mai aikin a kicin ɗin ba. Ta yi ta tsayuwa daga ƙarshe kuma ta fito. Ta ki kallon inda Abu Turab yake ta wuce ɗakin Hajja. Tana kallon Hajja ta ce Hajja ba ta kicin ɗin. Hajja ta ce to ta ci kanta. Tafi da filas ɗina idan kin ga an ɗaura ruwa, ki juyo min ko da bai yi zafi ba. Tun ɗazu nake bin baƙar matan nan ta bar ruwa. Ruwan zafi in sha shayi ta ƙi. Da a Masar ne wannan ruwan da aka tsuga yau, Kowane gida kya ga butar tafasasshen shayi a kofuna, kowa na ta sha. Jidda bata ce komai ba, ta ɗau flas ɗin ta fita, har sannan Abu Turab na zaune a falon. Ta yi wucewar ta kicin ta buɗe tukunyar da ta gani kan gas, tana ruwa. Ta ga ruwa ne amma bai tafasa ba. Ta ɗau kwaf kenan za ta fara zuba ruwan cikin filas aka buɗe ƙofar kicin ɗin. Sosai ta ji gabanta ya faɗi, wanda hakan ya sa bata san lokacin da ta saki filas ɗin hannunta ba. Da sauri ya ƙarasa ya amshi kofin ruwan zafin hannunta, shi ma kar ta saki. Iyakar rikicewa ta rikice a lokacin, cikin rawar murya ta ce, "Ina yini?" Jin bai amsa ba ta durƙusa ta ɗau filas ɗin ta ga ya fashe. Sai sannan ta kalle shi a hankali. Tashi ta yi narai-narai da ido ta ce, "Na shiga uku, filas ɗin ya fashe, me zan ce mata?" Ya ce, "Ni ke tambaya?" Ta goge hawayen da ya kawo idonta ya ce, "To yanzu da kika haɗa ni da Umma da kowa na family na, sai aka yi yaya?" Ba ta tsaya ba shi amsa ba, ta bi gefensa riƙe da filas ɗin za ta fita a kicin ɗin ya jawo ta. Kallon mamaki ta yi masa ya ce, "Ki bani amsa ta." Ta ce, "Ni ba ni da amsar da zan baka." Ya dinga kallon ta, ta ƙi yarda ta kalle shi, ya karɓi filas ɗin hannunta ya fita, ta bi shi da ido. Hajja ta dinga kallo Abu Turab bayan ya shigo ɗakin ya ajiye mata filas ɗin gefenta ya ce, "Ga filas ɗinki ya fashe, sai ki faɗi nawa kika siya a biya ki." Da farko Hajja buɗe baki tai tana kallon shi, sai kuma ta ɗauka da sauri ta jijjiga lokaci ɗaya ta saki filas ɗin ta miƙe, sai kuma ta fashe da kuka ta ce, "A Masar fa mijin Nafisa ya siya min filas ɗin nan, waye min wannan aika-aikan?" Abu Turab ya ce, "Ni ne, kuma shi ya sa na ce ki faɗi nawa yake." Ta ce, "To Allah ya isa wallahi, dan kaf dukiyarka ba za su siya min filas ɗin ba, tunda a Masar aka siye shi ba a ƙasar nan ba. Sannan me ya kai filas ɗina hannunka? Bayan waccan matar na ba ta juyo min ruwan zafi." Ya ce, "In dai kin tambayi nawa aka siya sai ki gaya min." Daga haka ya juya ya fice daga ɗakin. Ta fashe da kuka ta ce, "Allah ka dai ga wannan zaluncin da aka min. A ina zan samo filas irin wannan yanzu a ƙasar nan?" Komawa gefe Jidda ta yi da sauri bayan Abu Turab ya fito don tana naɓa bakin ƙofar. Ta bi shi da kallo har ya wuce, sannan ta shiga ɗakin gabanta na faɗuwa. A fusace Hajja ta ce, "Ke garin ya filas ɗina ya je hannun wancan mutumin da ya tsane ni?" Jidda ta sunkuyar da kanta ta ce, "Ɗauka ya Hajja." Hajja ta ce, "To ya je shi, ni ba yafewa ne ba, kuma bari Usman ya dawo tunda shi na haifa." Ita dai Jidda bata ce komai ba. Bayan magariba Umma ta ajiye ma Ummi duk abin da Hajja ta ba su Jidda da Maimun na kayan lefe. Ummi ta ce, "Ki bar musu kawai tunda ita ta ba su." Umma ta ce, "A maida musu da kayan siyaya." A ina aka taɓa haka? Ummi ta ce, "Wai ba ni na ce ki bar musu ba?" Umma ta ce, "To Allah ya kyauta, bari in je ma Jan sallama." Daga haka Umma ta fita ɓangaren ta, a korido suka haɗu da anti za ta sako falo. Anti ta ce, "A Hajiya Ramla, ashe kun shigo, mun wuni lafiya?" Umma ta ce, "Alhamdulillah, tun shekaran jiya nake ta ce ma Ummi ta kira ku an gama haɗa lefe." Umma ta ce, "Ai kam kaya masha Allah, Allah ya sanya alkhairi." Anti ta ce, "To ai ni na zata kin zo kenan sai mun dawo daga kai lefen, kin san gobe ne za a kai fa da safe." Umma ta ce, "A'a sai kun dawo Hafsa, ni ba wani daɗi nake ji ba, Allah ya kai ku lafiya ya dawo da ku lafiya." Anti ta ce, "Eh, tunda ma da ni za a ji shi kenan kawai, Allah ya ƙara lafiya." Umma dai ta wuce ɗakin Hajja. Anti kuma ta sauka falo. Ummi na kallon Jidda da ke falon ta ita kaɗai, su Maimun kuwa na ɗaki wajen Ramla ta ce, "Kwashi kayan ki kai mota Jidda." Jidda ta miƙe ta ɗau ledojin kayan da Hajja ta ba su ta fita. Anti da ke zaune a falo da wata baƙuwa da ta yi. Abu Turab ma na falon don kuɗi ta kira shi zai tura ma baƙuwar wai na zoben gwal guda biyu da za a sa ma Anisa a lefen. Ta bi Jidda da kallo tana ƙare ma ledojin hannu kallo. Shi ma Abu Turab kallon ta yake. Jidda ta gaishe ta ta nufi ƙofa ta fita. Miƙewa anti tai ta ce ma baƙuwarta tana zuwa, sannan ta fita da sauri. Shi dai Abu Turab bai ce mata komai ba, a kamfan ta tsayar da Jidda ta amshi ledojin hannunta ta duba abubuwan ciki. Ƙwace ɗaya ledar ta yi da ƙarfi ta ce, "Ubanki ne ya siya kayayyakin da aka baki ki kai mota?" Jidda ta yi ta shiru tana kallon ta. Anti ta ce, "Ba za ki daina kallo na cikin ido ba sai na tsole idanuwa?" Sun kuyar da kai Jidda ta yi, anti ta juya kamar za ta tashi sama ta koma cikin gida.
Abu Turab na kallon Anti bayan ta zauna a falo ta ajiye ledojin da ta amso a gefenta ya ce, "Anti, ba dai amsa kika yi ba. Ai na ce miki zan siya duk abin da babu a ciki." Anti ta ce, "Rufe min baki. Kai za a gaya min abin da zan yi da wanda ba zan yi ba? Duk wanda zai riƙe girmansa ba zai ga rashin girma a gidan nan ba wallahi. A kan me za a ɗebe ma yarinya kaya? Wannan ai ƙaranta ne. Wannan abin kunya har ina, kawai a buɗe lefen yarinya a yashe mata kaya." Umma da ta shigo falon tare da Ummi ta kalli anti, amma bata ce mata komai ba, suka fita falon tare da Ummi. Anti ta ce, "A gaida gida." A kamfan suka ga Jidda a tsaye. Umma ta ce, "Ina kayan? Kin kai mota?" A hankali Jidda ta ce, "Anti ta karɓa." Juyawa Umma ta yi ta koma falon. Umma ta bi ta da kallo sai kuma ta bi bayanta. Umma na kallon anti ta ce, "Kayan da kika amsa za ki bani Hafsa." Anti ta ce, "Wallahi ba zan ba da ba Hajiya Ramla. Wannan ai ba girman ku ba ne. Ɗaukan kayan yarinya wannan ai ƙaranta ne. Ko idan aka yi ma 'ya'yanku haka za ku ji daɗi?" Ummi ta kalli Abu Turab ta ce, "Aliyu." Ya daga kai ya kalle ta ta ce, "So nake ka kwashe akwatunan nan gaba ɗaya ka kai su gidan Ramla da daddaren nan." Anti ta yi wani shewa tana tafa hannu ta ce, "Gidan Ramla? To ai na ga ba Ramlan ba ce ta haɗa lefen. Don haka zan ga mai kwasa akwatuna ya fita da su a gidan nan." Shi dai Abu Turab kallon Ummi ya dinga yi ya kasa cewa komai. Hajja ta fito riƙe da fashashen filas ɗinta ta ce, "Me ke faruwa na ganku cirko-cirko a tsaye?" Antila kallon bakuwarta ta ce, "Za a tura miki kuɗin na biyun, ki tafi gida kawai Salaha." Daga haka ta bar falon kamar za ta tashi sama. Salaha ta miƙe ita ma ta fita a falon. Ummi na kallon Abu Turab da ta ce, "Ka ji abin da na gaya maka?" Ya kasa da murya ya ce, "Ummi, duk bai kai haka ba don Allah." Wani tsawa ta masa ta ce, "Na ce ka kwashe akwatunan nan ka kai su." Hajja ta ce, "Na ga ikon Allah. Na tambayi me ke faruwa an min shiru." Ummi ta ce, "Cewa ne ya kwashe akwatuna ya mayar gidan Ramla, daga can za a kai su." Hajja ta ce, "Ato, a kira mai gadi ya fitar da su zuwa motar mana, me ake jira?" Kallonta Abu Turab ya yi fuska a ɗaure. Ummi ta ce, "Ya fita ya kira mai gadin da kanshi, idan ba haka ba wallahi ba za a kai kayan nan ba, kuma kuɗin da aka kai sai dai a yafe shi." Miƙewa Abu Turab ya yana kallon ta. Ummi ta juya ta bar falon, Umma na biye da ita. Hajja ta nufi ƙofa don kira mai gadi tana cewa, "A'a, bai kai haka ba uwa, ni da kaina sai in je in kira mai gadin a fito da akwatunan." Abu Turab ya koma ya zauna ya riƙe kansa ya rasa tunanin da zai yi, miƙewa ya nufi ɓangaren anti. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.